الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Cikin yardan Ubangiji mai kowa mai komai, za mu ci gaba da karatun nan na littafin Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdala man da ila Allah wahda. Yau shine karatu na 14 a yanda muke karanto darajojin annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da zaɓin da Allah subhanahu wata'ala ya kaɗaita shi da shi a cikin annabawa, da yanda Allah subhanahu wata'ala ya fifita Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ƙarfin zuciya, wanda idan an ce ƙarfin zuciya shine ƙarfi na talakin saƙo. Dukkanin annabawa Allah subhanahu wata'ala ya ba su daraja, ya kimanta su, ya daraja su, ya saukar musu da wahayi, wanda wannan wahayi abu ne mai nauyi. Shi yasa Allah ke gaya wa manzon Allah, inna sanulki alaika qawlan saqila, ya rasulullahi za mu ɗaura maka nauyi mai girman gaske. Wannan nauyin shine wahayi. Kowane annabi da irin wahayin da ake basa, wahayin daidai al'ummansa kuma daidai buƙatar zamaninsa. Amma zuwan Annabi Muhammadu sai Allah ya tattara masa dukkanin mukami da dukkanin wahayi. Annabi sai ya tattaro komai daga yau har zuwa tashin alkiyama, abinda za a gabatar da abinda ake so a tsara dukka yana cikin ilimin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan yasa Allah subhanahu wata'ala da kansa yake gaya mana cewa wato wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kowane abu mun tattara shi yana cikin ilimin wannan shugaba jagora makaɗaici Annabi Muhammad sallama. Duk da akwai wani fasara da ake nufi wanda yake ba wannan ba. To daga yau har zuwa tashin kiyama, abinda halitta za su nema da wanda za su buƙata yana nan a dunkule a cikin ilimin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan zuciya da Allah ya ba wa annabi sai ya zamto ita ce mahallin ɗaukan kowane irin saƙo. Shi yasa malamai suke cewa da Allah ya ce ƙaf, wannan ƙaf ɗin suka ce Allah ya yi rantsuwa ne da zuciyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da irin girman abin da zuciyan manzon Allah take ɗauka. Domin Allah da kansa yana gaya mana harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim azizun alaihi ma anittum. Dukkanin ɗawainiyar halitta gabaki ɗaya kakaf manzo Allah sallallahu alaihi shi kaɗansa ya ɗauke wannan ɗawainiyar, kuma shi yake ji da wannan ɗawainiyar gabaki ɗaya. Wannan yana mana cewa ashe wannan zuciya na ma'aiki ta ɗauki abin da babu abin da zai ɗauka. Domin ita zuciya idan ta yi kyau to ita ce mahallin saukan haske. Idan kuma zuciya ta yi muni, ita ce santa da za ta na raba dukkanin sharri a cikin gaɓoɓi. Duk wanda zuciyarsa ta zamto tana da kyau, to za ka ga ayyukansa suna yin kyau, za ka ga kullum tunaninsa yana yin kyau. Domin zuciya nan ne mahallin da take karɓan saƙo na hadaran Ubangiji Maɗaukakin Sarki, kuma ita ne take karɓan saƙo wanda yake na saɓani na shaiɗan. Daga lokacin da zaka gane cewa zuciyarka zuciya ce mai kyau, to shine duk lokacin da zaka yi wani aiki mai kyau zaka kana cikin nishaɗi, kana cikin jin daɗi. Wa iza hallatil hidayatu qalban nashidat fil ibadatil a'da'u. Idan zuciya ta samu shiriya, shiriyan ya shiga cikin zuciya, to zaka ga gaban mutum yana samun nishaɗi cikin dukkanin bauta. Za ga mutum yana yawan yin sallah, za ga yana yawan yin azumi, kuma yana yi yana jin daɗi. Zai ɗauki dukiya ya bayar, yana yi yana jin daɗi. Shi yasa da gani Imamu Ali alaihi salam lokacin da ya ɗauki dukiya ya bayar, ana shirin mai godiya ce innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shakura. Mu muna yi ne don Allah, ba don wai godiya ko domin wani abin da za a faranta mana a ce kaza ba, wannan ba shi ba ne. To wannan alamun zuciya ta yi kyau, to alamun da zaka karɓan saƙon Allah subhanahu wataala, duk abin da wani zai gan shi shawiya, to kai kuma zaka yi wannan abin cikin nishaɗi da farin ciki da jin daɗi. Wannan yasa zuciya idan ta yi muni kuma dukkanin alkhairi idan ya zo zaka kana mai da wannan alkhairin. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana cewa inna fil jasadi mudga idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Wato manzo Allah ya ce a cikin zuciya akwai wata tsoka, Wanda idan wannan tsokan ta gyaru, dukkanin jiki ya gyaru. Idan kuma wannan tsokan ta ɓaci, dukkanin jiki ya ɓaci. Aka ce wace tsoka ce? Manzo Allah ya ce wannan tsokar ba komai ba ne, zuciya ce. Ita ce take centralizing din dukkanin abin da yake ya shafi jiki. Yana daga cikin alamun cewa mutum ya mallaki ransa, ya samu ƙarfin imani, ya samu ƙarfin kusanci da Allah, ba shi ne kawai ka ga mutum yana da ƙarfi na jiki, yana yin kaza, yana ba zallan ibada ba ne. Daga cikin babban abin da ake ganewa mutum ya zama ya mallaki zuciyarsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi da kansa yana cewa laysa shadidu man ghalaba nasa innama shadidu man ghalaba nafsahu. Mai ƙarfi ba shine mutumin da zai ɗauki wannan ya kada shi a kokowa ba, ba shine mutumin da kowa in yi karo da shi zai ga ƙarfinsa a zahiri ba. A'a, mai ƙarfi shine wanda zuciyarsa za ta yi fushi, ya iya tirsasa zuciyan, shi kuma ya fito a cikin sifar da ba na fushin ba, ya iya kwantar da kansa. Shi yasa a musulunci idan mutum ya je ya yi fushi, yana jin kaman zai yi kisa ko kaman zai yi faɗa ko kaman zai yi wani abu na zalunci ko mummunan hali, to idan kana tsaye ne ka zauna, idan kana zaune ne ka kwanta. Idan kuma ka zauna duk da haka zuciyanka ba ta yi sanyi ba, to ka nemi ruwa ka sha, wannan zai dawo maka cikin tunaninka, cikin hayyacinka. Idan kana magana ne ka yi shiru, idan kana tafiya ne ka tsaya. To insha Allahu idan mutum yana amfani da irin wannan, to a hankali zai na kwantar da zuciyarsa a hankali a hankali har sai ya kai ga wajen da ya fi ƙarfin zuciyar, babu yanda za ta yi da shi. Shi yasa zuciya tana da tasiri, tana da ƙarfin gaske. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamto zuciyarsa da ita ya jagoranci dukkanin halitta. Dukkanin halittar nan ba su fi ƙarfin ɗaukan nauyin zuciyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba. Zuciyar manzo Allah ita ta ɗauki komai, wanda wannan zuciya da za a saukar ma wani ɗigon haske daga cikin hasken da aka saukar ma wani annabi a annabawa, wanda yake a annabawan shine misali bai kai sauran annabawan daraja ba, ba wanda ya fi kowa daraja ba manzan Allah sallama. To idan da za a saukar da wani hujin haske daga hasken, to ƙarshe sai dai mutum ya mutu, saboda ba zai iya ɗaukan wannan ƙarfin hasken ba, ko ya fita a cikin hayyacinsa, sai ka ji an ce mutum ya yi jazba ko wani makamancin wannan. To haske ne wanda Allah yake saukarwa mai ƙarfi, idan ya fi ƙarfin zuciyar mutum, to sai ya zamto ya fidda mutum daga cikin huwiyarsa, ya zamto wannan hasken zai yi mamaya cikin haimana cikin hankalinsa da makamantansu. Shi yasa malamai suke cewa laysa shuja'u alladhi yahmi farisatahu yawm az-zihami wa narul harbi tashta'ilu, lakinna man gadda tarfan aw thana qadaman anil maharimi dhaka al-faris al-batil. Jarumi ba shine mutumin da idan ya zamto tsaban jarumta zai tashi ya je bi abin farauta, ko kuma ya tara abin farautarsa wani ya gagara kwacewa ba, ba wannan ba ne jarumi. Ko kuma ranar yaƙi idan ana yaƙi mutum zai fito ya yi jarumta ya fi ƙarfin kowa ya tara mutan gidansu, wannan ba shine jarumta ba. Jarumta ana nufin wanda zai ga saɓan Allah da abubuwan da suka zo na saɓan Allah ya rumtsa idansa ya kauda idansa, wannan shine zakal farisul batal, wannan shine jarumi wanda ya kai a jinjina mai a jarumta. Kamar kissan nan na hadisul gar na wa'inda wato ɗaya daga cikin matasa wanda ya zamto wata mace kyakkyawa ta neme shi, sai da ya je zai kusance ta, amma sai tuna tsoron Allah, haka yasa ya juya. Dalilin wannan abin ya kai ya tawassuli da aikinsa, Allah subhanahu wataala ya ɗauke musu, ya yaye musu wannan kogon su fito a cikinsa. Ashe idan mutum yana da jarumta, zuciya ne ake tankwara ta ya zamto abin da take son yi ta gagara yi. To shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam idan an duba ta wannan wajen, babu wani wanda Allah subhanahu wataala ya hore mai ya zamto malakaniyarsa shi yake juya da'irar zuciya fiye da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa tun ma'aiki sallallahu yana kankantan shekaru, mun ji labari cewa mala'iku sun zo sun kwantar da shugaba sallallahu alaihi wasallama, suka kuma buɗe zuciyarsa, suka cire dukkanin abin da ke cikin zuciyar. A nan abin da ke cikin zuciyar sai suka ce wannan shine hazzu shaitan. A wani riwaya da suka ciro wannan hazzu shaitan kamar da suka faɗa, malamai suka ce wannan abin da yasa aka ce masa hazzu shaitan, duk wani halitta ko zahiri ko baɗini, mutum ko aljani ko shaidan ko nagari, yana ɗaukan wani haske daga hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi. To wannan hasken da yake ɗaukan da shi ne yake samun rahmaniyar Ubangiji, Allah bai halaka shi ba. Sai zama shaitanu da aljanu da dabbobi su ma sun shiga cikin wannan rahmar. To shaidanu shine aka zare wannan abin aka ba su nasu kyautar.
Wannan yasa ma'aiki sallallahu alaihi sallama hatta shaidanin da ke tare da shi, don Annabi sallallahu ya ce kowa yana da karin, wannan karin din su ne wanda kamar da ya ce shaitanu wanda suke tare da kowa. To manzo Allah ya ce shi nashi karinin kansa ya bijiran mai da musulunci, musulmi ne, mumini ne, sahabi ne. A cikin shaidanu ma sai da Allah ya kawo sahabi don ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ma a cikin aljanu ba, shaidan wanda zai umarni da mummuna aiki. To manzo Allah ya ce shi nashi shi kansa mumini ne, sahabi ne, ya fi dukkanin waliyan duniya, domin shi din ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu alkhairi a matsayinsa na shaidan, amma ya zamo nagari. Wannan duk a nuna maka ƙarfin rahmaniyar da guguwar da Annabi yake tafiya da ita na alkhairi. Don ya ce ni ɗin nan kyautan manzo Allah, al-Imam Bukhari ya ce idan har azumi ya zo karrihil mursala, ya fi ƙarfin guguwa idan ta kwaso komai. To haka shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zuciya da ake magana, babu wata zuciya da ta rabauta da irin abin da shi zuciyan shugaba sallallahu alaihi wa sallama ta rabauta da shi. To idan muka koma ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake magana, wato Annabi sallama yana faɗin cewa atani Jibril, Jibril ya zo mini, faqala ya ce qallabtu masharik al-ardi wa magharibaha, ya Rasulullahi na keta wato yamma da gabar duka na ƙasa, duka na je ni, in je bangon duniya na yamma, in je bangon duniya na arewa, duka me yake kai ni? Faram an rajulan afdala min Muhammadin, ban taɓa ganin wani mutum da ya fi manzan Allah daraja ba. Walam ara bani abin afdala min bani Hashimin, ban taɓa ganin wasu 'ya'yan dangi da suka kai dangin Annabi Muhammadu sallama daraja ba. Wa ma ahsana qawla Abi Talibin, wannan maganan ya kyautata, babu kamar irin maganan Sayyidina Abi Talib alaihi salam, haythu madaha Quraishan, lokacin da yake rabon Quraishawa, wa khairaha da alkhairinsu, summa khairan minhum bani Abdi Manafin, summa khairan minhum bani Hashimin, summa khairan Muhammadan, summa khayyara Muhammadan alal kulli. To ashe masu ɗabi sun yi kuskure, summa khayyara Quraishan alaihim wa khayyara minhum bani Abdi Manafin, summa khayyara minhum bani Hashimin, summa khayyara Muhammadan alal kulli. Wanda suke da wannan tab'in khayyara ne duka a nan, ba khairan ba ne. To ma'ana ya fifita wato Quraish a cikin Larabawa, a cikin su ya fifita bani Abdi Manafin, a cikin su ya fifita bani Hashimin, a cikin su ya fifita Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda har yana cewa wa in fakharat yawman fa inna Muhammadan huwa al-mustafa min sirriha wa samimiha, fa asbaha fina Ahmadun fi arumatin takassara anha suratal mutatawili. Yana cewa da a ce Larabawa ko Qurayshawa da su alfahari a wani rana, wannan ya ce ni dan dangi kaza ne, wannan ya ce dangi kaza ne, wannan ya ce dangi kaza ne, ya ce don an zo kan manzon Allah an tike, fa inna Muhammadan huwa al-mustafa, domin shi zaɓaɓɓe ne, min sirriha, sirrin tsantsan larabcin ne, wa samimiha, kuma shi ne ainihin ɗugon da za a nuna na daraja a cikin Larabawa. Fa asbaha fina Ahmadun fi arumatin, manzo Allah ya wayi gari a cikin mu, a cikin wani dangi ne wanda ta kassara anha suratul mutatawili, katanga na mai ɗagan kai wanda yake mai jin kai ya miƙe, to ya gagara ya kai kusanci da manzo Allah. Duk yanda kai ga yin kankan kan da shugaba, Allah zai dan ƙofar da kai ƙasa, shi Annabi ya sama sallallahu alaihi wasallama. Haka sai Nabi Talibin alaihi salam, baba Imam Ali, yana cewa fama in janaina fi Quraishin azimatan suwa an hamaina khaira man wadi athara. Yace mu Quraishawa da suke kin mu, irin su Abu Jahlin, wanda su ba ma Quraishawa ba, suna kiyayya ne ga Larabawa kabilan manzan Allah. Domin shi Abu Jahal babban abin da ke kinsa da manzan Allah, wata rana sun zauna da Khalid Walid ibn al-Mughira. Abi Jahlin da Walid ibn al-Mughira suna tattaunawa. Walid ibn al-Mughira suke tattauna da manzan da Abi Jahal. Abu Jahal ya ce masa, baka ganin saƙon manzan Allah nan wani waƙa ne kawai Annabi ya zo da shi? Ya ce masa, wa ma huwa bi qawli sha'ir. Ya ce baka ganin wannan maganan bokanci ne Annabi aka ji aka koya mai ya zo yake karantarwa? Ya ce wala bi qawli kahin. Ya ce to baka ganin cewa wani mutumi ne yake koyar da shi a ɓoye? Ya ce na san sa, wannan harshen da kake magana mutumin da zaka ce ya koyar da shi bare ne, shi kuma wannan balarabe ne. Ya ce to me kake gani? To shi Allah ke ba mu labari, summa nazar, summa abasa wa basar, summa adbara wastakbar, fa qala in hadha illa sihrun yusar, in hadha illa qawl bashar, sa uslihi saqar. Sai ce wannan maganan ba wani abu ne, sihiri ne kawai zunzurutu yake bibiyan manzon Allah.
Kuma wannan ba Allah ba ne ya faɗa, ƙarya ne, ƙirƙiran wani ɗan adam ne. Shine Allah ya ce sa uslihi saqar wa ma adraka ma saqar la tubqi wa la tazar lawahatu lil bashar. Amma Abu Jahal da ya dawo, saboda ya gane dukkanin zagaye-zagayen roman da ake yi, maganan nan kowa wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sannan zai ga wannan a nan ya yi santi, a nan ya karyata. Abu Jahal da ya zo ya zauna ya ce wallahi, ya tara mutane ya ce wallahi ba wai ban yadda abin da manzan Allah ya zo da shi ba daga Allah ba ne, na yadda tsam, na yadda, sai dai idan na yi imani da shi mu kabilan mu, ma'ana dangina, da su ƙara yin ƙasa, da mu dawo duka ƙarƙashin dangin manzan Allah. Ya za a yi kakanninsa sun fi mu daraja, mu kuma da yanzu muka samu dama ni ya kamata in zama na mulke su, sannan kuma sai in sake dawowa ƙarƙashin ɗansu. Ya ce to wannan ne yasa ba zan yadda ba. Sai haka ya jima yana yi wa ma'aiki inkari, ya jima yana yi manzo Allah kiyayya tun akan auren sai tuna Khadija. To kuma Allah subhanahu wataala bai yadda ba. Allah wa kafa Allahu almu'mina alqital ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah. Wannan Allah ya tsara annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inna kafainaka almustahzi'in. Shine Abi Talib ke cewa fama in janaina fi quraishin azimatan siwa an hamaina khaira man wa athara. Yace ba laifi muka yi wa Larabawa ba da suke kiyayyar manzo Allah da kabilan manzo Allah, shine mun kare kimar wanda shine yafi kowa daraja a doron ƙasa, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan karatu mu kenan na 14. Allah ya ƙara ba mu nuna girman ma'aiki, ya ƙara sa annabi sallallahu alaihi ya zama ya cika zuciyarmu da jijiyan jikinmu da har fatan bakinmu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe ina mika ta'aziyya na musamman na rashin ɗaya daga cikin babban masoyan annabi sallallahu alaihi wasallama, wato Alhaji Imam, wato Sadauki, wanda yake garin Kano, ɗaya daga cikin masoya manzan Allah sallama, kuma wanda yake kula da ahadin annabi sallama. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya ba wa iyalansa haƙuri. Lallai hakika mun yi jimamin wannan rasuwa nasa, duk da cewa ni so ɗaya zan iya cewa haɗuwar mu da shi a rayuwa, amma kuma koyaushe ana cikin tawasul da saduwa da juna, musamman kowane rana akwai salati na musamman da zai manzo Allah sai ya turo mini, wanda wannan lamari ne cikin hidimar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ba za mu manta da irin alkhairi da irin wa'innan bayan Allah da Allah yake hore mana ba. Muna fatan Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, kyawun ayyukansa Allah ya sa su bi shi, da dukkanin musulmi wanda suka rasu Allah ya gafarta ma kowa. Mu ma Allah ya ji kanmu, albarkan manzo Allah sallama, ya haɗa kan al'ummar musulmi, ya zaunar da mu lafiya. Muna kuma wato fata wa ƙasanmu da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya, da kowa wanda yake neman addu'o'in mu na alkhairi, Allah ya biya mu kowa bukatunsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.